Kan wani so da yawa mutane suna karanta "Umirtu an uqatila nas", sai su ce ai addini ya ce duk wanda bai yi musulunci ba kawai a yaƙe shi. A addini bai ce haka ba. Wanda bai yi musulunci ba kuma ya yaƙi musulmi ko ya hana musulmi gudanar da addininsu, to wannan su ne za a yaƙa. Amma in dai wanda yake ba musulmi ba yana cikin al'umman musulmi ko yana garinsu, ba su yaƙi musulmi ba, ba a haɗa kai da su ba don yaƙar musulmi, ko ba su hana musulmi sha'air ta'abbudiyya ɗinsu, wannan manya-manyan ibadun da suke yi, to shikenan ba ni dalili da za a yaƙe su ba. Wannan ya kamata kuma za mu ga cewa kamar yadda na sha faɗa, duk yaƙunan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, in kai ta'alilin su ka bi su, yaƙin dai da aka kori Yahuda daga Makka, daga Madina, kafirai muhawala suka yi na kashe manzo sallallahu alaihi wasallam, suka warware duk alƙawarin da aka yi musu, suka haɗa baki da mutanen Makka, suka yo gayya a zo a yi gazwata Ahzab, suka haɗa ƙungiyoyin duniya a zo a yi cincirindo a Madina, suka ba da tactics yadda za a shigo Madina, idan kuma an shigo ɗin a yi wa musulmi ɗiba karen mahaukaciya lokaci ɗaya a gama da musulunci. To kaga gazwatu Khandaq ya faru, wanda Salman al-Farisi ya ba da shawara aka yi katanga saboda an haɗa rundunoni. Kaga sun yi cancanta da za a kai musu farmaki a kore su, domin suna neman kashe manzon Allah kuma suna neman sawa mutane su zo su yaƙi Madina. Gazwati da aka yi na Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yaƙi ya fita ba. Shi yasa aka yi shela aka ce wanda yake so ya zo mu rama abin da Quraisha suka mana. Saboda lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Quraisha duk sun ƙwace dukiyoyin musulmi, sun ƙwace gidajensu, sun ƙwace gonakinsu. Kowa ya san irin yadda Suhaibur Rumi ya fito da kuɗinsa da komai da komai, suka tare shi, suka ce ai duk kuɗin da ya fito da shi, ina dukiyarsa, tunda mun san kana da kuɗi kuma ka zo Madina, Makka ba ɗan Makka ba, ka tara kuɗi a Makka, yanzu zaka hijira ka tafi Madina, baka isa ba. Ya ce to in dai kuɗi na ne, kuɗi na na ajiye shi a waje kaza, na binne, ban ɗauka ba. Ko dai ku je ku ɗauki kuɗi ku ƙyale ni ne in kai kaina in tafi Madina, ko kuma tsakanin ni da ku shikenan a yi yaƙi, ku harbo in harba, saboda kun san dai yadda na ƙware a iya harbin kwari da baka, wataƙil ni ma zan kashe wasu ku kashe ni daga ƙarshe. Suka ga eh to me na yaƙi, mun san ya iya kwari da baka kuma ya ɗauki waje strategic waje wanda zai iya harbi yadda yake so. Haka suka juya suka je suka tona inda ya ce kuɗinsa yake, suka ɗauka shi ya hijira. Kaga duk an wa musulmi wannan, an ƙwace dukiyoyinsu, an ƙwace komai. Kaga akwai justify, akwai tabrir, zaka yi tabririn yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shine ya ce to ga su can kuma bayan sun karɓi kuɗin mu sun tafi, sun dawo da kayan kasuwancin su, mu je mu kwaci kuɗin mu da suka kwata. Shi yasa waɗanda suka fita 300 ne da wani abu, kuma ba wani kayan yaƙi ba menene, kawai fatake za su zo su samu da kaya su karɓa kuɗinsu, ramuwa da aka yi musu ƙwace su dawo da shi. Mutanen Makka suka fito, aka je aka aika shela ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya tare rundunar ku karauka ku ta kaya, suka fito suka ce sai an yi yaƙi. Wanda shi yasa ai manzo sallallahu alaihi wasallam kafin a yi yaƙi, saboda yaƙi har sun ƙaraso Badar, yanda zaka tabbatar ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yaƙi tsakanin Madina da Badar bai fi kilomita 60 ba, tsakanin Badar kuma da Makka inda suka fito wajen kilomita 400 ne da wani abu. Yanzu in 'yan mai aduwa za su yi yaƙi da 'yan Daura masala, sai aka yi yaƙin a Mai Turmi Sabuwa, to su waye masu tsokana? 'Yan Daura. To da me ya kawo su Mai Turmi Sabuwa? Kaga duk mai hankali in yaje an yi yaƙi da 'yan mai aduwa da a Daura da 'yan Daura, a ina aka yi? A Mai Turmi Sabuwa, to zai ce gaskiya 'yan Daura ne suka zo. Amma idan aka ce a'a an yi a Shiroka ko mai koni ko menene, sai ka ce in sun taho wataƙila aka gamu. Ko an yi a Saitawa Maharba ko saitawan malamai ko an yi can duk, sai ka ce wannan wani abin. Amma in aka shigo nan gun, kai kanka ka san cewa su aka kawo. To haka ne yaƙi. Shi yasa malamai da yawa suke cewa daga ganin yadda aka yi yaƙin, kai kan san manzala ba yaƙi ya nufa ba. Dan ba za haka aka zo aka yi yaƙin. Shi yasa ake ta ce musu ashiru ni ya kan ku bani labari, ku bani shawara, shin za a yi yaƙin nan ko ba za a yi ba? To da shi manzo Allah bai ce musu yaƙi za a fito ba, kuma bai kamata ya ɗauke su ba a tafi yaƙi. Sai na Abubakar ya tashi ya ce mun shirya a je a yi. Ya ƙara cewa ashiru ni ya qaum. Sai na Umar ya tashi ya ce a shirye muke, duk abin da za ka kawo a tafi a yi yaƙi, ko da ba mu da yawa, one sat ɗinmu ne su, mu one sat ɗinsu ne, kuma ba mu da makamai, ba mu da komai, a je dai a yi. Sannan ya ƙara cewa ashiru ni ya qaum. Sannan 'yan Madina suka fahimta da su yake, domin su alƙawarin da yarjejeniyar da aka musu, aka yi da su, za a yi yaƙi a garin Madina in an kawo Madina hari. To yanzu kuma an fita wajen Madina. Inda suka ce a'a, mu a yarjejeniyarmu da mu a bai'atul Aqaba saniya, in an zo Madina ne za mu kare ka, to yanzu an fita daga Madina, za su iya cewa za su dawo, tunda ba haka aka yarjejeniya da su ba. Shi yasa manzo Allah yake ce ashiru ne ya kan ku bani ya za a yi yaƙin. Madina suka tashi suka ce ka san mu masu haƙuri ne wajen yaƙi, masu kaza ne, duk abin da in kogi ka zo ka ya ratsa za mu ya ratsa. Aka yi yaƙi. Haka gazwatu Uhud, ita ma a Hudu, wadda Uhudu kuma ta fi kusa ma da Madina fiye da Badar. Wanda ya je Makka ya san Uhudu, magana ce ta kilomita 3-4 daga Madina ka je Uhudu. To kaga duk wannan, to zaka ga kenan ashe irin waɗannan hadisan ba wanda za su fahimce su sai wanda suka karanta shari'a, suka karanta wasu hadisai, suka karanta sharaɗan yaƙi, kuma suka karanta tarihin musulunci. Dan kawai wani ya zo ya ruɗe ka ya ce ai kawai an ce duk wanda bai kalmar shahada ba an ce a yaƙe shi a kashe shi. Ba inda aka ce haka. Za a zauna da wanda ba su yi musulunci ba su yi musulunci su yi komai. Yasa mu ba ruwanmu da waɗanda ba musulmi da suke cikin mu ba, matuƙar ba su yaƙe mu ba, ba su cutar da mu ba, ba su haɗa baki ba. Yasa a garurukan mu zaka ga waɗanda ba musulmi suna zauna lafiya, amma a garurukan waɗanda ba musulmi ba musulmi suke ciki, kana ga suna cikin masifa. Wanda inda za mu yi wa arnan Taraba da arnan Plateau da arnan Kudu abin da suke mana, da tuni Najeriya ta watse. Saboda ga su nan da kantinan su da shagunan su, suna sai da safaya fan, suna sai da kayan ruwa, suna da kemis kemis, suna kaje Kano suna da gidaje, unguyoyi, motoci, kamfanoni, suna zaune lafiya. Amma mu a garin su fatauci ma in ka zo wuciya tashi suke su kashe mutane. Ƴan fatauci ma da za su wuce kashe su suke. A garin su ɗan garuwa da mai sai da nama da shushayina haushin shi suke ji, dan me yake shushayina, kashe shi suke. Mu kuwa nan suna da dankara dankara kantina. In a ce mu musulman arewa za mu mu'amalanci arnan Najeriya, arewacin Najeriya da na kudu da abin da suke ba, da tuni an daɗe da wargaza Najeriya. Mu ne muka tsaya muka zauna. Kuma haka musulunci ya karantar da mu. Wancan da suka kashe wa'annan wanda muke tare da su ba su suka kisa ba. Da wa'ancan ne za su zo ko wa'annan mu ga sun yi kisa, ba za mu ƙyale su su zauna ba. Amma duk da haka ai ba za mu zama sakarkaru ba, mu zama shashashu. Kana ganin musulmi dan uwanka yana da kemis yana sai da magani, ka je ka saya wajen arni. Kana gani yana sayan sufaya fat, ka je ka saya wajen arni. Kana ɗauko mu mutanen su ko ma sun jaba su ɗaukan ma'anan yau ka zo ka ɗauke shi aikin gwamnati a local government ko a state government. Wannan sakarci ne, ba adalci ba, sakarci ne gwamnatocin mu suke. A kudu kai a Jos musulmi ne suka kafa Jos, amma ba wani ɗan Jos musulmi Hausa Fulani da zai ma samu indijin ma barantana ya aiki. Muna yanzu amma mu ka je ka tace ka gani, za ka ga manya-manyan ma'aikata a federal government sai a ce ma ɗan mai aduwa ne kuma inyamuri ne. Ka rasa yadda aka yi aka samu inyamuri a mai aduwa.
Haka irin wannan, ka zo state government ɗinmu yanzu, in ana state government, in ka zo ka gani akwai wani screening da aka yi nan na Katsina State da na ga yadda arna su kai ka ce a Enugu kake, wai duk ma'aikatan state government ne. Wannan sakarci ne kawai muke. Ya kamata duk inda mutanenmu suke a ɗauke su aiki. Duk inda ka je kasuwa ka ga akwai musulmi naka, to ka saya a wajen shi. Wani zai ce ai ya ci tsada, ya tsada ne. Eh, menene? Nawa za ka ba musulmi? Shi wancan in ka ba shi zuwa zai ya gina coci, ya kira a bautata wani Allah da kuɗin. Shi ko wannan duk tsiya musulmi zai zo ya saya kayan abinci su ci, matansa da 'ya'yansa. Shi yasa dole akwai abubuwan da sakarci ne muke yi, akwai abubuwan kuma daidai ne, ba za mu tashi mu kashe su ba, mu yaƙe su don ba su suka mana ba. Amma mu san ciwon kanmu. Ni yanzu in zama gwamnan Katsina, na gaya ma, duk wani wanda ba musulmi ba sai na kore shi a aikin gwamnati, na ɗauki yaranmu. Kuma duk wani banki da yake Katsina ko wani kamfani da yake Katsina, tun daga ko menene, daga 06 zuwa 002 yan zuwa ƙasan nan, duk sai ka ɗauki indigene. Duk inda ba ɗan Katsina ba ne sai na kore shi, ko ka tashi ka bar mana jiha. Tunda haka ƙa'ida ta ce. Yanzu da gwamnoninmu na arewa duk za su yi haka, su ce duk bankuna da kamfanonin da suke arewa da menene, tun daga level 1 zuwa 6 sai indigene, wallahi kowace sai yanzu su samo wa saurayi miliyan aiki. Amma ba za su yi, tsoron su suke ji. Mu gwamnonin namu ba su ma iya magana. Gwamnan kudu zai yi abin da ya ga dama, ya zagi musulunci, ya abin da ya so, ya kare mutanensu. Kun san dai ga ƙadiyar Yunusa Yellow, kuna gani da ya je auro mata daga Fatakwal. Sarakai da manyan arewa tashi suka zuwa suka yi suka kama shi suka miƙa. Amma mu arne ma'aikacin DSS ya zo ya aure yar Jigawa, aka ɓoye ta, aka yi ta kes, ba wani kuma gwamna ko sarki da ya magana. Saboda matsorata ne shugabannin namu. Ba su da zeal ɗin musulunci. Yasa muke so masu zeal na musulunci su shiga harkar nan. Wa'annan ba abin da za su muku. Ba abin da za su muku wa'annan. Za su ci gaba da kashe ku ne. Dole masu zeal na musulunci su shiga, a zo a yi adalci, mu san ciwon kanmu, kanmu ta zama sakarkaru. Allah ya ba mu sa'a. Nuna ma saɓani da ake yi da malamai ba wani magana ce ta zagi ba, ta la'anta, ta menene. Joyin issue ake akan hujjar ka faɗa abu kawai a yi dariya, a ce masu hujja su yi kaza, ba wane ne ya fi dalili, ba maganar zagi da cin mutunci. Amma mu yanzu a Najeriya ka rasa wani irin bala'i Allah ya jarrabe mu. Da mutum ya yi fatawa, shikenan kuma sai a zo a rinka zagin shi. A tashi ma daga kan fatawa. Na faɗi fatawa, na ce kaza kaza ne, kuskure ne. Abin da yake wajen malamai da ɗaliban ilimi, maganar da Abdulmuttalib ya faɗa kuskure ne, saboda Allah ya gafarta wa Abdulmuttalib da ya ce kaza, ya ce kaza, kaza da kaza kuskure ne saboda dalili kaza, dalili kaza. Shikenan ka huta. Ba maganar zagi, ba maganar damar ɗan bid'a ne, ba da damar karuwa yake ɗaure ya gindi, ba maganar damar duk me ya kawo wannan. To mu ka rasa mu komai na ba mu iya komai ba. Musuluncin ma ba da gaske muke ba, amma mun fi kowa zagin al'umma. Musuluncin ma da yawa daga cikin mu ƙarya suke. A gidan shi in ka je ka duba shi da matarsa za ka yi mamaki, ba musuluncin yake ba, da 'ya'yansa da maƙotansa, amma mun fi kowa zafi. Sai ka ce kamar ma da gaske musuluncin muke, duk ƙarya ce na baki ne. Amma mu yi ta zagin junanmu. Dole addini sai an yi saɓani. Dole sai na ce ya halatta, wani ya ce bai halatta ba. Dole ne wannan. Tun daga kan sahabbai ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai ma sahabbai suke kasuwa biyu. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Haka tabi'a, haka tabi'ina. Su malamai da yawa, su malamai ma raha suka mai da abun. Cewa ku kun ce kaza, mu mun ce kaza, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Hujjoji ake faɗa. To amma kaga duk wanda ya gudun wuce sa'a, wannan ba za a ce khata ba ne ba. Duk wanda aka duba bai da birkin mota ko bai da birkin babur, ko a Dunlop ɗin kawai ya zuba Omo, kawai ya zo ya kashe mutane. Duk wanda ya taho daga nan kwanan nan wajen 'yan gora ɗin nan, ya fito a guje, ya nufi yake tafiya da babur a guje ba kakkauta, ya kaɗe mutum ya kashe shi, ka zo kana kaɗa ne. A inda shari'ar musulunci kisasi za mu mar, dan me za ka yi gudu a nan gurin? Dan me kake tafiya 200 a mota ka kashe mutum kuma ka zo ka ce ka ba'a ne? Wato ita kansa ƙiyadar shi kansa ya kamata a ce ba sakacinka a ciki. Shi yasa Saudiya auna suke, idan laifinka 50% ne, abu 50% ne, to sai ka biya rabin diya, gwamnati sai ta biya rabin. Idan an ga 100% ba ka da laifi, tsautsayi ne ya zo, to shikenan sai a sauka, ba ma ko azumin ma ba za ka yi, kafara ma ta azumin ba za ka yi ba, sai a ce je kama babu diya, babu azumin ma ba za ka yi ba, dan ba kai ba laifinka ba ne ba. Ba kawai ina tafiya mutum ya faɗo mun ba, ni kuma ba na gudu, ina da birki, tayo na lafiya lau, ina kan saitin inda aka sa ni, nike kan ka'ida, kawai wani ɗan acaɓa ya zo ya shigo mai sauri, ɗan takarar mutuwa, kawai ya shigo ya fito gaba na in bige shi. Kuma in zo ta ya zan yi azumi? Ba ni da wani laifi, kawai ajali ya tunkuɗo shi, ku kai shi kabari. Liqaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin, kuma bai kasancewa ga mumini an ya qatula mu'minan, ya kashe mumini dan uwansa. Shin illa khata, sai kuskure, shin sai a kuskure. Shin wannan ayar umarni take ko khabar ne? Umarni ne, domin ana samun musulmin mumini ya kashe musulmi dan uwansa. Shi yasa ashe wannan ana ganin cewa in dai mutum mumini ne na haƙiƙa, to ba zai kashe ɗan uwansa mumini ba, sai dai kuskure. Domin kana musulmi ka kashe musulmi ɗan uwanka, wai kuma ka tafi hajji, ka tafi umara, wai haka je wai ka yi saukar Qur'ani, haka yi wata sallah. Haka ai damun ƙarya kake a musulunci. In kai musulmin kirki ne, ba za ka rinka kashe mutane ba, kuma kana fatan an je lahira wai za ka samu. Yanzu sai ka ga ɗan bandi yana kashe mutane, yana satan kuɗin mutane, yana sa su cikin bala'i, wai kuma sai ka ga har addu'a yake, har sallah yake da sauransu. In ka san da Allah har za ka masa sallah, to ai bai kamata ka zamanto cewa sana'a ka kashe mutane ne da kama mutane ko damfara mutane.